To, yanzu muna so mu ƙara wannan Google ɗin girma. Me ya kamata mu yi? Mun yi clicking, mun yi selecting. Dole sai ka yi selecting. Yanzu nan za mu zo, muna so mu canja abin nan, style ɗin kwalliyar rubutun. Za mu zo nan mu clicking nan font ɗin nan. Gashi idan mun zo wurin, muna zuwa wurin, in kun lura za ku ga ya sa mana font a nan ƙasa. Sannan kuma a ciki ya rubuta mana shortcut ɗin Control plus Shift plus F. In muka danne Control, muka danne Shift, muka danne F, zai ba mu options ɗin nan. Sai mu clicking. Muna clicking, ga sunan kala kala, yana tafiya yana mana shi live. Saboda rubutun bai da girma, shi yasa ba za mu gan shi ba. Misali, a ce muna so mu amfani da wannan Castella ɗin, wannan font na Castella. Kun gani, rubutu har ya fara girma, saboda shi ko font ɗin Castella font ne mai girma. Sai mu zo mu sake selecting. In mun sake selecting, muna so mu ƙara mai girma, za mu zo gaba da wannan font ɗin, ga font size nan. Za ku ga shi ma ya rubuta shortcut ɗinsa a ciki. Duk abin da inda muka zo, ku dinga lura cewa yana rubuta shortcut ɗin a ƙasa cikin wani ɗan ƙaramin box. Sai mu zo mu danna nan wurin. A ce yanzu tunda muna so mu baya shi 24, kun gani rubutu Google ya yi girma. Kuma za mu iya amfani da wannan rage text da ƙarawa. Kun gani, da na sa baya yi saboda ban yi selecting ba. To, za mu iya amfani da shi haka. In muna haka, za ku yana ƙara mai girma can. In kuka lura, nan wurin yana ƙarewa, ya dawo 48. In muna so mu rage, za mu danna wannan na ragewar na gaba da shi. Sai nan change case, wannan za mu iya amfani da shi wurin mai. Kun ga yanzu kuka lura, gaba ɗaya Google manyan baƙi yake nuna mana. Za mu iya amfani da shi wurin mai da shi ƙananan baƙi. Amma wani matsala ɗaya shine shi wannan text ɗin baya, wannan Castella baya supporting ƙananan baƙi. Saboda haka bara mu canja shi, mu koma wanda yake iya supporting manya da ƙananan baƙi, kamar wannan Adobe Garam ɗin misali. To, kun ga ya kuma ƙananan baƙi. Za mu zo za mu iya mai da shi. Muka sake click, muka zo kan wannan text formatting ɗin, muka clicking wannan arrow da aka saka shi, ya sa mana sentence. Kowa ya san sentence yana fara babban baki ne, sauran kuma ƙananan baki. Za mu iya zuwa mu click, muna so mu mai da shi lower case kaɗai dama, kamar yadda muka yi ɗazu. Wannan upper case, in an ce upper case, ana bin manyan baki baki ɗaya. Idan aka ce capitalize each word, inda a ce wannan sai a cikin sentence za ku gan shi. Misali, a ce nan mun yi selecting wannan, muna so mu capitalize, mu ƙara mai shi ma girma, mu bai da shi kamar, saboda daɗin karantuwa, kamar 18 haka. Sai muka zo muka ce muna so mu ga yadda capitalize each word yake. Muna haka, za ku ga duk idan muka clicking duk wani kalma ɗaya, duk wata kalma za ku ga ta fara da babban baki. Gashi nan, duk wata kalma da babban baki take farawa. Sai wannan toggle ɗin, shi kuma toggle ɗin duk kalmomin za su fara ƙanan baki, amma na cikin za su ci gaba da manyan baki. Shi kuma wato kishiyar capitalize each word ne. To, kun gani yadda ya kasance. To, bara mu koma yanda normal ɗin mu yake, mu dawo sentence. To, kun ga yadda muka yi abin da me ake ce mai, muka mun canja font ɗinsa da sauransu. Idan muna so mu koma baya, sai mu danna Control Z, kun ga ya dawo baya. Idan muna so mu sake dawowa gaba kaɗan, sai mu zo mu ce Control Y, kun ga ya dawo. To, wannan kuka zo option ɗin na gaba, za ku ga an sa mai clear formatting. Clear formatting wato shine mu goge mu duk, mu cire gyaran da muka yi wa text ɗin mu gaba ɗaya, ya dawo kamar lokacin da muka fara. Ba da mu click akan shi mu gani. Kun ga rubutun mu ya dawo ƙana kamar yadda muka fara, ya dawo mana text ɗin mu na farko.